To, bismillah.
Barka da magana baka buɗe ba ko ka buɗe?
Na shiga.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur. Thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi allazi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakim al-khabir. Alhamdulillahi fatir as-samawati wal ard ja'il al-malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha fa subhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين. والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب القيمة.
Kutubun ne kawai Haka salam fiha.
فيها كتب قيمة.
Kutubun qayyima.
فيها كتب قيمة.
Shi kenan malam. Ko baka samu kuɗi biyu a ka kare ko? Bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ka taimake mu duniya da kiyama. Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka hana mu ikon binta. Musulmi maza da mata waɗanda suka riga Allah gafarta musu. Waɗanda ke na Allah ka cika da imani. Allah kashe mu akan Qur'ani shi kadai. Allah ka ba mu zuriya ta ƙwarai masu bin Qur'ani. Masu neman mu da alheri Allah ka haɗa mu da su. Masu neman mu da shari Allah ka tsare mu da su. Masu su gane Qur'ani Allah ka gane da su shi, masu kishi Allah ƙara musu kishi. Masu kulle kulle akai Allah ka mai da kulle akan su. Allah ka ba mu duniya mai kyau, lahira mai kyau, ka kare mu daga azabar wuta. Allah ka karkatar da zukatan mu bayan da ka shiryar da mu, Allah ka ba mu baiwa kai da mai bayarwa. Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya da amna lahiyar sa ta ci. Allah ka wadatar da ƙasar mu da arziki da zaman lahiya albarkacin Alƙur'ani da daina ƙasashen musulmi.
Amin.
Malaman da suka yi dalilin da mu gane da Qur'ani kada ke bauta ma Allah, Allah saka kamsu da alkhairi. Masu kwabo da sima taimaka wannan ta mu, Allah saka kamsu da alkhairi.
Amin.
Yau muna attanin daren Talata, dare na 16 cif ga watan 11. Hijirar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a shekara 1447 daidai. Allah ka taimake mu.
Amin.
Wancan sura wadda fa kare suratul Qadar. Allah ba mu ikon aikata abin da muka ji na aiki. Nani Allah ba mu ikon bari. Wanda mu gane ba Allah gane da mu shi. Wanda muka gane kuma Allah sa mu yi aiki da shi. Wanda muka yi kuskure Allah gafarta mana. Wanda muka yi daidai Allah ba mu ladar shi. Kaga surori biyu ne muka taho cikin da wannan suratul Alaqi wanda Allah ke tambaya wanda ke hana bawa sallah. Dama duka mai kazamta ba ta hana duk wanda lokacin sallah za yi kazamta ta hana shi sallah kafiri ne. Abinda ake yi taimama. Idan mace ce tana al'adunta taimama za ta yi, ta yi sallah. In ko ta ƙi wata za ta tahiya. Ita taimama ta yi ƙarhin alwala, ta yi ƙarhin wanka gaba ɗai. Da haka idan mai jin ta ta yi wanka ta yi alwala sai in ya yanki. Wannan a lokacin nan ma ba za ta yarda ba, in ba ta yi wanka ba ta yarda ma ta sadu shi. In ta yi wanka lokacin za ta alwala. Amma duk wanda ke da ƙazamta taimama za yi sallah. Kuma in lokacin sallah yayi mutumin ya ƙi kuma kafiri ne. Saboda babu abin da zai hana musulmi ya yi sallah lokacin ta yayi. Da ruwa babu ruwa da lahiya ba lahiya ga abin da Allah ya ce kai. A yi taimama a yi sallah ba shi kenan ba, tunda a cikin tsakar yaƙi ma Allah bai hana ba. Wannan kuma suratul Qadar Allah ya nuna mu dai Qur'ani an sako shi a dare wannan na qadar wanda Allah ya karanta.
Kuma daren Lailatul Qadr shine dare na farko na azumi. Rada duka ji an ce wata azumi ya kama, to shine daren Lailatul Qadr. Masu lalibe su sai su ta lalibe. Dare ya zo, Qur'ani ya zo. Mi ya rage? To kaga ni shikenan. A cikin wannan daren aka sauko Alqur'ani. Eh, shikenan, dare ya zo, Qur'ani ya zo. Amma ba a ƙetar wani dare ba ta aka sauko Qur'ani. Wannan dai daren dai kuma shine na ɗai ga azumi. Kuma da an Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi ya tashi da azumi. Kuma kaji wannan daren ɗai Allah ya ce sunan shi aminci. Kuma duk mala'ikun Allah suna sauwa. Yanda ake sako Qur'anin. Kaji darajar Qur'ani, kaji girman Qur'ani. Suna zauwa duka da mala'ika Jibril alaihi salam, wanda shi ake ma magana ya gaya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka san ba duk mala'iku ake gaya ba. Shi ake gaya ma yana gaya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To duk sun zo wurin sako Qur'anin. Dan ka ji girman Qur'ani, ka ji darajar Qur'ani. Kana ji Allah ce wannan daren aminci ne. Allah amintar da mu.
Amin.
Ya ce kuma shi wannan daren su mala'iku suna zuwa da umarnin Allah. Daren aminci ne, Allah amintar da mu. To za mu ci gaba da karatu mu a cikin sabuwar sura, suratul Bayyina. Sura hujjoji, hujjoji in ji Allah, hujjoji wadda ta bugi duk wa'anda aka ba a taura, ta bugi masu wanda aka ba, duk da wanda aka ba littafin Allah. Wannan sura ta buge shi. Saboda mu sunan ta suratul Bayyina, sura hujjoji dalilai ɗin. A'a, sai haka ce suratul Bayyina take tukun kamun mu je kayyama din. Ko akwai ba bayyana sunan ta ba?
Bayyana. Bayyana take.
Eh, suratul Bayyina. Eh, kamun mu je can wurin abin ga dai zuwa hujjoji kenan, zaka ji hujjojin duka. Dan haka duk wanda Allah ya ba littafi ya kare da shi, ya ba shi hujja, ko ya bi littafin Allah ko ya tsaya ya yi yawon dandiya mutu, Allah ya ba shi wuta. Eh, babu wata sauran hujja bakin da Allah ya baka littafi. Sai Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sai Allah ya ce lam yakun allazina kafaru, ba su kasance ba duk waɗanda suka ƙi at-taura. Ka san min ahli kitab aka kawo. Kana ji da waɗanda suka ƙi injila. Wal mushrikina. Ka ji dan ka ji dama duk ta haka ake. Kaga kamar duniyar yau akwai wanda Qur'anin kaɗai ya ƙi, akwai wanda ga Qur'anin ga wani littafi. Musunan shi To kaji, to shine aka gama ma.
Mushriki.
Kaga wa'ancan da suka ƙi taura ba su gama ta da komai ba, amma sun ƙi ta. Wanda suka ƙi injila ba su gama ta da komai ba, amma sun ƙi ta. Mushrikai kuma su sun gama ta, ba su ƙi ta ɗin ba, amma sun gama ta da wani littafi. Kaji din yadda mushriki yake.
Namu kenan.
Eh, bai ƙi abin ba, amma ya gama da wani littafi. Kuma ya ce a'a, ya yarda littafi, kuma ƙarya yake. Saboda zuciya ɗaya ce ke ga kowa. Kuma imani yana shiga ga zuciya ɗaya. Kafirci yana shiga ga zuciya ɗaya. Ba yanda za a yi kana da zuciya ɗaya ka yarda da Qur'ani, ka yarda da Buhari, ka san wannan ɓata lokacin ka ce. Tunda ai duk gasu nan ba suna karatun Qur'anin ba, me suke ce ma mabiyin Qur'ani? Me suke ce mishi? To kaga ai zuciyar ta ki ɗauka, ta kiya, saboda zuciya ɗaya ce. Buharin ake so, wani littafi ake so, ba Qur'anin ba. Ka ji yadda abubuwan suke. Don haka Allah ya ce ba su kasance ba min ahli kitab, daga waɗanda aka ba a taura da injila, wal mushrikina, da masu haɗa Allah da wani, munfakina, ba su haɗu ba, ba su kasance ba suna gama wuri ɗaya tab, ana game ana tahiya daidai. Sun wuce a taurar, sun ki injilar. Su mushrikai sun gama a taurar da injila da wasu abubuwa daban, ba su haɗu ba duka. Allah ce hatta ta'tiyahumul bayyinatu, sai lokacin da hujjoji suka zo musu. Hujja, ka san hujja. Allah ya ce wa qalat nasara laysat al yahud Wa qalat al yahud ala wa hum yatluna al kitab.
ala shay'in. laysat an-nasara
Sai Allah ya ce qul ya ahlal kitab, ka ce da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku da aka ba at-taura da injila, ku bar zagin junan ku. Lastum ala shay'in. Kai ba yahude baka fara addini ba, kai ba nasare baka fara addini. Da haka dukkan ku uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ku bar zagin juna. Hatta tuqimu tawrat, sai kun yi aiki da at-taura, wal injili, da kun yi aiki da injila, wa ma unzila ilaykum min rabbikum, sai kun yi aiki da Qur'ani shi kadai. Sai Allah ya ce mu manzon shi wala yazidanna kaseeran minhum Kuma yana ƙara madiya daga gare su ma unzila ilayka, Qur'anin da aka sako maka, duguyanan ƙetare iyakar Allah, wa kufran, da kin Allah. Yace fala ta'sa alal qawmil kafirin. Muhammad Rasulullah, ka ɓata ranka ga duk makiya littafin Allah. Dole ka ga littafin Allah, ka ɓata ranka akan shi. Da kaji ba su haɗu ba, Allah ce sai da hujjoji suka zo. Qur'ani, kaji Qur'ani abin da ya ce musu ko sai ya ce rasulun, manzo ne, min Allah, daga Allah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yahudin Nasara suka ce duk kowa bai kan gaskiya. Allah ce duk ƙarya suke, sai sun komo mu Qur'anin nan. Kamar yau kana ji, jiya ake wani aka wannan bari ba su ko gaci da wannan mutumin dai Kabir Gombe da shi da wani ɗan ɗariƙa suna tattaunawa akan matsalolin da suka iya shahe su. Na farko dai matsalar da ya fara kawo ba a lokacin da aka ce a kawo mu Nijar hari, lokacin sai da yawo ta ce ta ba da umarni, ya ce shugaban ƙasar Najeriya shi ne shugaban sai ko. Suka zamna suka ce to Nijar da Najeriya da ɗaya ce, duk ƴan uwa ɗaya uwa ɗaya, ba haka take ba? A'a, to Nijar Najeriya, Nijar nan da kayo kusumcin Najeriya daga Goburawa sai Arawa mutanen Daura, ba dai su ba Gobura ba mutanen Sabon Birni ba ne ba, sai Zanwarawa mutanen abin ga Zanwara, sai Katsina mutanen Katsina, ko ba haka ba? Sai Bare Bari mutanen Borno, sai Hilani mutanen Yola. To mi suka ce dan haka wannan aka yi wannan yaƙi ƴan uwansu ne za a kashewa. To ya za a yi? Sai ya ce wannan ɗan ɗariƙa sun ga Izala da ita kaɗai ba ta iya tunkarar shugaban ƙasa su nuna mai wannan abun ma gaskiya su dai ba su yarda shi ba. Aka ce yaya za a yi, yaya za a yi? Aka ce dole sai an haɗu, sai an gama ƙungiyoyin nan duka. Duka aka gamu, duk ƙungiya ban cire muka hulla ba. Aka yi gayya aka je wurin shugaban ƙasa. Jiya da suka yi wannan ga TikTok kai magani ba. Aka je wurin suka ce su ba su yarda ba gaskiya kakaf, su kuma an ba da umarni sai dai aka fara aiki. Suka yace musu zuwa sun ce sai dai aka fara aiki. Aka suka ce a tsaida, suna zuwa. Yace to ya tsaida a su zo su ga shugaban ƙasa. Kana ji, da aka gama ƙungiyoyi duka aka je wurin shugaban ƙasa, kajin da aka kajin aka yi aka tsaida wannan abubuwa. Kana ji, aka ce to yanzu ko duk matsalar da ke da kwai in ba haka ba, tunda yanzu ma yace akwai wasu kuɗi da Amurka ta bada ko miliyan nawa ne na dola, su ma an ce Najeriya ta bada, kuma Kiristoci ne za a ba su su kashe, ba musulmi ba. Shi ma wannan in ba an haɗu ba an je an ga shugaban ƙasa ba za a komi da komi ba. Jiya da suke wannan labari. Kana ji, yanzu duk wannan haɗuwar tasu kakaf, Malam Bashir, wace ce cikinta wadda Allah zai sa su aljanna? Babu ko. Allah mana albarka. Dalili
Ba su akan Qur'ani.
Duka ba wanda nake so, duk ba wayan kawo mini dalili. Dalili. To barka ji, dalili Allah ya ce wa atsim bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku tare ga igiya Allah gaba ɗai, kar ku rarraba. Duka mene igiya Allah? To malam shine za su riƙe gaba ɗaya, sai duk wata ƙungiya ai watsi da su, Allah ya sa su aljanna. Ko mu amma duk wani gamuwar da za su yi, duk wani abin da za su yi, dalilin wannan Allah bai sai sa su aljanna ba. Kana ji, ya ce wasu kuru ni'matallahi alaikum, ku tana ni'imomin Allah kan kaji Qur'ani ba ya cika ni'imar shi ba. Idh kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum, lokacin da kuna kiyayya da juna Allah ya haɗa zukatan ku. Oh, fa asbatum bi ni'matihi ikhwanan. Yau duka da ka gama bin Qur'ani bai san dan uwan shi.
Ina so kuntum.
Amma tsakanin ɗan lilto da ɗan Qur'ani muke da kuma sani.
Kiyayya.
To kaji wanda za ku yi duk wani gewe-gewen banza malamai bai tseratar da ku. Wannan ne da ba ku sai kun riƙe shi, kuma in kun kirkirkewa ku tahi mu ga wanda zai sa ku aljanna, mu ga sallar da za kuma Allah ya karɓa, mu ga azumin da za kuma Allah ya karɓa.
Mu ga duk abin da za kuma Allah ya karɓa dai ba Qur'anin nan ba. Ku je ki ta wadar ku. Ai kun sani, ai ba wanda bai sani ba. Akwai wanda bai sani ba. Karin masallatan nan mai yanan nan Nijar. Ni wannan na garin Marshi. Za ka shiga shi ƙarƙashin wannan aya kake kurɗa. Dibi wancan da Kadafi, za ka shiga shi ƙarƙashin wannan aya kake kurɗa. Ba su san da ba. To mi ya hada a kama? Ha? Eh, neman girma. An neman girma ne kowa ya kwaci jama'a shi. To kaji duk haɗuwar da za ku yi. To sai an komo, sai an tsaya Qur'ani kaɗai. Duk wani gewe-gewe ba kamar wani shi ma wannan gari wani ɗan Tijano malami yana bayani. Duka wanda su dai duk wanda ya yarda da Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya yarda annabi Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayi komi da komi, yace sunan shi musulmi. Kana ji ko ba haka wadan Tijani ne ke wannan bayani? Ba sunan shi musulmi ba. Ha? Ta cika. Sai da mi?
Sai da aiki. Sai da aiki.
Yace da haka waɗanda suke cewa Qur'ani, tunda inda ke bayani na ga amalin ya musu kasu, waɗanda suke cewa Qur'ani ba a ce musu kafirai, ba a ce musu kafirai, amma akwai fahimta. Kana ji, yace shi dan Tijaniya ne, akwai Shaziliya, akwai wacece, akwai wacece, yace wurin da wani wake ki daban ne da na wani duka. To shi ma Allah subhanahu wataala ya yi hukunci akai, saboda tun lokacin da Malam Ahmed, kaga Malam Ibn Sunan zaune, lokacin da Abdulsalam ya zo nan wuri na daga Kano, na zo daga kasuwa, tunda ni ina kasuwa, shi mallam nan yake dinki shi inda dai ka san ni masallaci na ton. Sai ya ce mini Alhassan Allah Rahama ya zo daga Kano, tunda shi ban san bambanci Alhassan Allah Rahama da Abdulsalam, shi ma Abdulsalam ban taɓa ganin shi ba, tunda warwaro ne. Na ce Alhassan Allah Rahama Kaduna yake. Sai ce amma sun ce suna dawowa bayan isha'i, ko lokacin isha'i ma, tunda muka yi isha'i su. Ce to muka zo muka zauna. Su dama su huɗu suka zo daga Kano, lokacin suka zo suna faɗuwa. A Abdul Fatar ya musu takarda, ya ce in akwai mabiya Qur'ani Mali in ga musu wuce. Na ce ni ba so wasu. Suka zo suka tarda mu, mun yi sallah, ba lura ba da wanda suka yi ba. Suka ce yaya muke sallah? Shi Abdul Salam. Na ce mu yadda muke sallah, yadda dai ake sallah, yadda dai muke rakawoyin. Ya ce a su yawon da suke yi, saboda sun ga duk yadda ake sallah ba haka Allah ce ai ba, saboda Allah ya ce sallah tana na mutane mugun aiki da abin da Allah bai so, kuma mutanen suna ta yi. Na ce to ni ta hana ni to ta hana ni ba da zabani ƙarya ko to ba ta hana ni ba. Kana ji? Na ce mishi to in mun zo dan Allah, in kun zo dan mu shirya ne dan Allah, dan ni ma san suna faɗuwa ba, dan ba mu kai can ba. Nan nuna musu ina kuka dogara, na ce mala'iku suka fara sallah. Nan nuna musu dai wannan muka ci gaba. Kana ji? Na ce in dan Allah kuka zo, tun daga Kano suka taso da motar su, mai mota wani doktor ne Mansur ake ce mai, Alhaji Mansur, wani dan Kano. Na ce in kun zo dan Allah ne za mu shirya, idan ba ku zo dan Allah ba, ba za mu shirya ba. Ka tsaya wannan kanan nasu ummatu wahidatan.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
Wa anzala ma'ahum kitab.
وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه.
Fi ma ikhtalafu fi. Zaman ka kana jin wani ka ji dai waccan bai da kare ta ba. Wa atim bi hablillahi jami'un wala tafarraqu wa zkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Duk duniya, duk duniya kuna uwa ɗaya uba ɗaya da mutum, ba abin da zai sa ku zumunci sai Qur'ani.
Wa kuntum ala
Duk yadda ka san dai uwa ɗaya uba ɗaya ta zumunci ya kare ku. To in dai akwai ɗayan ku bai Qur'ani, sai kun mutu kuna gaba. Kai dai ka sani, wai na mu ba kallon kwa da muke bai dai abubuwan shi. Ai wani abu kyalewa muke mana. Sai kun mutu kuna gaba. To kaji Allah ce ni matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum, da kuna ke juna sai Allah ya haɗu zukatun.
Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Da kaɗan ya rage ku haɗa wuta saboda kiyayya. Fa anqazakum minha, Allah ya tsamo ku daga wutar, ya hiddo ku daga wutar. In dai ka riƙe Qur'ani, Allah ya hidda ka daga wutar, bai ka faɗawa. Yadda kazalik haka ma wancan ne, ko yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Haka Allah ke nuna muku maganganun shi, lalle ku shiryu. Ku riƙe Qur'ani kam, a tsaya Qur'ani shi kadai, sabanin sai ce a'a, kana nasu ummatun wahidatan. Mutane sun daɗe al'umma ɗaya ce, al'umma ɗai. A'a, in ba annabi ga ya musulmi.
Babu.
In ba annabi ga ya kafiri.
Babu.
Al'umma nawa kenan?
Ɗaya.
Sai Allah ce fa ba asallahu nabiyina mubashirin wa munzirin. Sai Allah ya tado annabawa. Annabawan suka zo kakam suna cewa don da ya aiki ƙwarai yarda littafin Allah, aljanna saya. Wa munzirina, wanda duk yake aikin ƙwarai ya ƙi littafin Allah, wuta zai taya.
Wa anzala.
Ko ba haka annaba suke? Sai ce fa anzala ma'ahum alkitab.
Wa anzala.
Wa anzala ma'ahum alkitab. Sai Allah duka annabawan da suka zo ba wanda bai zo da littafi. Sai sabko littafi tare da annabawa.
Ko bil haqqi.
Liya kuma bainahum ko bainan nas.
Bainan nas.
Fi maktalafu fihi. Domin littafin nan da Allah ya sabko shine mai hukunci duka. Ina ruwan Allah ya rusa Buhari da Muslim, Allah ba ya rusa albarka ko bai rusa su ba?
Ya rusa su magana.
Liya kuma domin Qur'an ne hukunci littafin nan na Allah bainan nas, tsakanin mutane, fi maktalafu fihi. Kayi nan yayi can ya can a aje Qur'ani, a dibi Qur'ani, duk wata fahimta a zo a dibi Qur'ani, magana ɗai ce tawa to a dibi Qur'ani. Kaji.
Haka.
Sai Allah ce
وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما
Yawa. Sai ka ƙara karanta mana, sai ka ƙara karanta mana dan ka ji bulcin ɗan adam.
وما وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينة.
Bagayan.
بغيا بينهم.
Zaman ka kana ji dan ka ji da Allah ce innal insana rabbi lakanud. Budulcin ɗan adam, kin Allah ɗan adam kam ka ji shi. Yace wa mutawallahu fi, ba su saba cikin littafin Allah ba illa Illa allazina Utu.
Illa allazina. utu.
Ba a yi sabanin ba sai wa'anda aka ba littafin kadai suka yi ta saɓani a cikin shi.
Min ba'di ma ja.
Min ba'd ma ja'atun bayyanat, bayan hujjoji sun zo musu tab. Ka san hujja ta dai, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam Akwai abin da bai cikin Qur'ani?
dina. Komai ya ce.
Sai da hujja ta zo komai na Qur'ani tab suka kai suka fi aiki suka littafi tab. Allah ce bagayan bainahum.
Gaskiya.
Domin wannan ya ce ma wannan kafiri, wancan ya ce ma wancan kafiri, wancan ya ki wancan, wannan ya zagi wannan, wannan ya sa mu wannan. A'a, su da suke magana izala ce, su ne na farko fa suka gama ƙarhi da ƴan ɗariƙa. Daga mala ya ce Qur'anin suka sa aka kama mala ran Juma'a. Ran Juma'a kadai, ba a bar ma ya Juma'a. A bar shi Kaduna ma sai su aka nuwa da shi. Yes. Ɗariƙar da izala. Wannan ma da suka so su mamala ya ai ɗan ɗariƙa sun kiya. Da haka za a yi. Suwa suka ma Malam Abdul Jabbar? To ka gani wancan bawan Allah ma wanda suka kashe ga Kano, wanda aka kashe Kano. Ai da su ne, ni Allah to ne suka kashe shi. Kana ji Allah ce bagayen bainan ko.
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه.
Ya daidai. Ka ji magana Malam Adamu ba ka nan malam ke zamne. Abdulsalam, wannan masu waɗo masu wanda suke cewa ba a ci harka ne. Masu waɗo ka da nan shamu nan wan bisa titin. Na ce idan dan Allah kuka so muna yi dan Allah za mu shiryawa. Amma idan ba ku yi dan Allah ba mu yi dan Allah ba za mu shirya ba. Na ce saboda Allah ya ce fa hadallahu allazina amanu fi maktalafu fihi min alhaq. Allah ya shiryar da duk waɗanda suka yarda Qur'ani na sabanin da suka yi na gaskiya. Kana ji?
Iznihi.
Na ce idan kuma ku zo daga wallahi za mu shirya.
Gaskiya.
Idan ƙarya kuke ba mu shiryawa. A wanda ya zo yana faɗuwa ya zo da gaskiya. Ga ayar ƙasar tu ai shi da nake so in ga ma da aka san ko daren lailatul Qur'an daren Muhammad zai tashi da sallah. Da mi duka ana tambayar ka to ina samu sallah zaka ci ga nisa'i na. Ai nisa'i da suna cikin lokacin da aka fara sauko Qur'ani.
Gaskiya ne.
Daga nan ma nawa ka samu?
Biyu.
Ba bi ba.
Haka.
Ba asuba ba ce. Qur'ani kenan. Ka ji malam, ka riƙe nan kai zaman ka. Na ce idan kun zo dan Allah za mu shirya, ban ku zo ba mu shirya ba. Ba zo dan Allah ba kaf suka ce guda, na ce Allah kiya shi. Guda a faɗa guda to ai in an zo ƙasar ai nawa? Ai nawa? Kajiyan da muka yi. Wannan wanda muka fara wannan magana sai isha'i kamar tumar haka. Sai ƙarhe 2 na asuba. Suka ce tallage suka sabka, ba san hanyar da za su bi koma tallage, sai da muka kai ko iblis da mota suka tai. Da saye suka ce za su koma ƙarhe 11:30. Nan muke da su ƙarhe 11 su wannan wasu abu 11:30 sai ƙarhe 4. Muna nan dab. Ashe lokacin da ya nuna musu ba amma duka wasu har sun yi jarda. To in an duka ba ta su wannan irin wannan hukuncin nan, wannan tambayoyin nan na banza dan izala. Kai ga dan izala ya halaka da kai, ai ka san duk duniya babu lalaci irin ka. Dan izala makiyin Allah, makaryaci, azzalimi, majuci. Yazo yana maka tambayoyin maza ka zo ka lalace. Wa ina ka samu tashi? Wa in kayi ku ina za ka taso? Nan duk ina shiga gida wa kare tara wani sai zo ya tarda shi malamin nasu wanda ya bi su. Ya tarda ni malam an ce ina za a tasowa in an yi ruku. Na ce Allah ya ce Allah zai yazkuruna la qiyaman qu'udan wa ala junubihim. Idan ka taso ka saba Qur'ani. Ka ji wa qiyaman da ka taso mu kai. In ka taso daga ruku ma baka miƙe bar ruku'un ka taso ka tayi.
Ma bai cika ba malam.
Amma duk da wannan sai da kai buga sai da aka shiga wannan lalata. Da ka kaji duk malaman duniya ban cire maka hulla ba. Duk wanda ke idan Allah dan gaskiya kaf ba saɓani tsakaninsu. Amma in dai girma ne kaf sai su mutu kafirai. Dan ka ji da Qur'ani ne, littafin Allah ne. Bai da uwa, bai da uba, bai da kane, bai da dan gari. Bai da nashi sai mai tsoron shi kaf kana kishi ke zaka mutu kafir ko abban wani ne. Kuma babu wani saɓani. Ƙarya ne. Ƙarya ne. A Qur'ani. Qur'ani za a ce maka da saɓani. Kaji wa Allah ta ya shirye da du'a da suka yi saɓani shi na gaskiya. Kuma duk inda kaga ana saɓani dan zalunci ne, dan wannan ya zaki wannan, wannan ya kafurta wannan. Shine ake ta yi. Amma Qur'ani qayyiman kuma Fussilat Yawwa, to kaji yanda abu yake.
Ayatu.
Kaji wannan maganganu. Da haka duk in kaga malamai suna kewaye kewaye a zo a haɗu a haɗu ba Qur'ani ba, ƙarya kafirci ne babba, kana shiga kaje kafirci. Ni ba ruwana. A'a, Allah za Allah dami ka san ma zai halitta ka. A wa ya gaya ma zai ka?
Babu.
Ya tsara dokar shi kadai na kana matsaci kafiri da wuta ka ki. Kuma ka zo kana kiran wasu a haɗu gawa, ƙarya kake. Duk mai sa haɗuwa da mi za a haɗuwa?
Qur'ani.
Shi ke. Amma da haɗuwa da ba ta Qur'ani ba ta kafirci ne. Ake kaf kakkaɓe Qur'ani dole ne. A wai akwai dole ga addini. Kakkabi mun sha gai muna gai kullum da mala'ika zo kashe ka halbe shi da bindiga. In ya isa. In ko bai isa ya halbe shi da bindiga to kasan sai ka mutu kuma sai ka shiga wuta in dai ba da wannan littafi. Amma wani saɓani na malamai babu shi, ƙarya ne. Yaudara ne, zalunci ne kaf. Liyakum bainan nas fi ma talafu fihi.
Izin hi.
Shi ke nan kaf. Duk abin da za a zuwa Qur'ani za a yi. Kai ka ce kaza, ni na ce to yaya? Sai a dibi Qur'ani. Haka Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kai kamun Allah mai cika. Yake wa maktalaftu fi min shay'in hukmu ila Allah. Duk sabanin da kuka yi ko da menene duka to hukunci na Qur'ani. Yace zalikum Allahu rabbi wa rabbukum. Wata shine Allah mai bani doka, shike baku doka. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Na dogara ga Allah, na mai da al'amari na gare shi. To wani saɓani ƙarya banza.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka gani ana yi malam Bashir yana saɓani munafiki bar shi ta munafiki ne.
Gaskiya ne.
In yana so ya doso ka. Eh, in dai ana so a yi gabas a yi yamma munafici ake.
Gaskiya ne.
Ba wanda bai san gaskiya ba, an ki za a zo wurinka. Annabi shi mai Allah ce ya ayyuhar rasul la yahzunuka allazina yusari'una fil kufr min allazina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min allazina qalu wa min allazina hadu Sama'una lil kadhib akalu lisu lam yatuka yuharifuna al kalima. Ai ba da bai san gaskiya ba. Da haka ana kwana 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 a wuta za a ƙarya ne kan an san gaskiya kuma ba a san inda take ba. To shike, to mu je karatu mu yaro.
Wa ma tafar
Mu je dai. Yace rasulun min Allah, manzo daga Allah, shine Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace mi yatlu suhufan, da yazo kadai abin da yake karanta littattafai, littattafai daga littafin Annabi Adam alaihi salam sai zuwa nashi, ba shi ba ne na ƙarshe nashi.
Haka yake.
Littafin Annabi Adam alaihi salam, ka san shine farkon annabi, yana nan cikin Qur'ani. Wa qul la ya Adam uskun anta. Littafin wa kenan?
Aljannata wa
Na Annabi Adam alaihi salam. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu, littafin wa kenan? To kaji abinda annabi ya karanta kenan. Yatlu suhufan mudahharatan, ya zo yana karanta littafai masu tsarki, tsarkakakku, tsarkakakku. To a zo kadai dan rishin kunya na malamai, dan kafirci, dan Allah, wai a zo a ce hadisa annabi kala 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 45, wanda duk lalace lalatacce magana biyu ce. Kuna magana yanzu, muna magana da kai Malam Ibrahim, na san da kai magana ɗaya ne, sai dai ina wasa in ce kanka magana biyu, ko ba haka ake cewa ba? To amma da suka dai shekantaka wa'annan ƴan hadisan nan kam da rashin kunya, abinda aka kasa hadisan magana wai dai aka ce na annabi ne kala 45, magana magana iri iri ta annabi 45. Kaga mun duk duniya mai ko Ibn sai da magana 45, duk duniya magana biyu ce, gaskiya ko ƙarya, babu uku. Amma hadisan da aka kasa su makazubun, mu'an'an, shazi, garibun, mudallas, mutawatir. Kaji har wanda ma akwai shi tun kafin duniya ta zo, ba san wanda ya yi kawo shi da kaji aje hadisi mutawatir, shi tun kafin duniya an yi shi, wurin wa aka rawaito shi? To kaji wannan hukunci kan taka kam, wai shine kuma ake shan ido a yarda da ɗariƙar da izala da duk wani wanda ka ga yana sallah in ba Qur'an nan ba yanzu wuta zai taya, ko dan wani ko wani, kuma ba wani gyara. Qur'ani zallan kadai, ba ruwan Allah, ya riga ya ƙare. Yace wa tammat kalmatu rabbika sidqan wa adalan la mubaddila wa huwa samiul alim.
kalimatillah
Magana Allah ta cika daidai, gaskiya ne, adalci ne, daidai ne. Kuma duk duniya ba wanda ya isa ya canza magana Allah. In ana yi a canza magana. Kaji ya ƙara ma wa'azi, ya ce wa in tada ka salman fil ard yudilluka an sabilillah. In dai kana bin mai yawa na ƙasa duka kun ta zaka yawa, Allah raba ka da yawa. Wanda ya zo ba Qur'ani kace alhamdulillah, kai abokina musamman ko malami na mi tare kan. Amma a'a, da na shi wani iskanci can da ga Qur'ani, a'a, ni ba ruwa da kai. Qur'ani zallan ne. In kana so mutai Qur'ani. In ka ga na ga wata magana wanda baka ji daɗin tabbatar da ni, ko ba shi kenan ba.
Haka yake.
In ka koma kauye kana guguni, wuta zaka ko.
Haka yake.
Ni in kai ka kai tarra ka zai dan da yawa malam Adam sun san in na ji in abun da aka yi na kuskure, sai ma bai buga mutum ce na akwai kuskure kuma ga dalilai, ba shi kenan ba. To ni ma ka ji na yi, in kana iya zuwa kun bugo mini za kai ka bugo mini. Ba tauba ce ba, tawace ce. Muna zuwa wurin shi a saɓani haka wuta sai ta tunda yace abin nan wala yazalu da mukhtalifina illa ma rahima rabbuka walidhalika khalaqahu. Ba su kusa ya cewa wannan yayi gabas, wannan yayi yamma, wannan yayi kudu, duka kaf wanda yayi arewa ma. Yace illa ma rahima rabbuka, sai wanda Allah ya ji kai wanda zai shiga aljanna. Yace wa tammat kalmatu rabbika, ka san wanda ya ji kai, wanda ya tsaya daga magana shi sai shi. Yace magana mai ran da ta ci kaf, la amla anna jahannama min al-jinni wan nas ajma'in.
Jannati wan nas.
Ko ba haka ba? Kaji sai ta cika fal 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 fal, sai ta shahe kaf, ba saɓani. Malamai ƙarya ne, binciki Qur'ani babu kaf. Duk wanda kuka tai kuna saɓani da shi, wuta za ku tayya, babu shi. A'a, magana Allah za a tsaya da saɓani ba saɓani sai su har da musulmi. To yaro, mu je karatu mu.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينات.
Maza dai ai karatu, ai karatu, ai karatu. Kaga da tiran nan da aka so da san tarda ne ba da ko ina sai ni.
Sai a kwannan.
Shi kenan.
Sai a kwan ciki.
A to ka zo kana faɗuwa dim kamar dan bori. Haba, wanda dan bori wani ne zai faɗo sallar ka faɗi ka Allah kiyaye. Kuma tun daga Kano fa, kuma tun daga Kano ka musu zo wuri na Adamu in baka sani ba, sai da suka yi to daga wurin Malam Usman. Eh, ha an je an yi da Malam Usman kaga wani rubabbun almajirai kaf duka abin da ka sa abin da suke cewa an kada Malam Usman. Ka san dalilin kayan ya Malam Usman ya tambaye shi ina samu hujjar sallah raka'a ɗaya, ya ce qul aminu bihi alla tu'minu innal ladzina utul ilma min qabli idza yutla alaihim yahrun lil azqani sujadan. Kaji ta ya ce da an ce musu, da an ce Allah ce, sai su haɗu suna sujada. Yace to ita ce dai. Sai ya ce ma malam ina taka? Malam ya ce practical. Kaji yanda aka yi duk almajiri suka yi wannan ɗin. Na ce maka nan wanda aka so radio na fa yana gida ba a gaya mini ba, aka ɗauko shi da shi da aka yi kamfai wurin almajirai na. Ana yawo ana ta gaya musu an kada malam, an kada malam. Har wanda ya zo da shi ya je wuri na. Na ce kai da ke faɗuwa ina za a yi ƙasar ko ba ƙasar? Sharu ai bai ƙara mini magana ba. Ka je gude ka faɗi ce in za ka rage guda nawa za ka yi? Daga nan tashi ba ni. Haba, wannan ira kai tabban za ku yi karatu, kun gura karatu, kar ku ta ku yi wasa. Eh, in kuna yi kuna ku yi wasa. Da yanzu lokacin daga nan shi ke yadda hida kafurce shi ga Allah raba ni kafurci. Ina ganin Allah ce a rage. Na ce in ba ku sani ba, dan san na sani. Duk malaman da kuka sun lalace kaf, duk wani babban malami kaga ya lalace, malam Adam in ba ku sani ba, almajiran shi suka kai shi kuma shi. Kana bin almajiri ka ta yi wuta. Haka Allah ya gaya mu annabi Muhammad rasulullah, ya ce fa hazarhum an yaftunu an ba'da ma anzalla ilayka wa inna kaseeran minan nas fasiqun. Wani wuri ba sai da ya ce wa hammat da'ifatun minhum an yudulluka wa ma yudilluna illa anfusahum. Allah ke gaya mu annabi ya ce wata jama'a wadanda gare su sun so su ɓadda ka, ba su ɓadda kowa sai kansu. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya baka Qur'ani, wani matsaci ya kai kai baruka, sai dai shi ya barka shi kan kan a to in zama me kake kana zamne kana Qur'ani ka kan bar matsaci ya zo ya kai kai barka, a sai dai shi ya kai ka shi halaka kai shi. Muna jira duk mai karatu na Qur'ani ku yi ko ba shi kenan ba masa su bata Qur'ani. Ai ka san ka kullu yana koyo, ina shi yana magana kullun ana na ɗauke suna nan suna ta nazarin Qur'ani yadda za su bata Qur'ani. Muna jira wannan dai dan kanan nan shugaban abu me ake ce ai himsa yau ma jiya ma ina jin shi yana magana, suna nan dai an ɗauke suna nan suna ta karatu wanda za su bata Qur'ani. Ce to bismillah, muna jira su. Allah kai sa mu kai lokacin, ko ba shi kenan ba. Kaji Allah ce la mubaddila li kalmati. Wani da ya canza magana Allah ƙarya ake, ba a haife shi ba, uwan shi ma ba a haife ta ba, balle har da ta haife shi duniya ya canza magana Allah ƙarya ake. Ko Malam Bashir, ko mu je karatu.
Wa ma tafarraqu.
Yace wa ma tafarraqu, ba su rarraba ba.
Wa ma tafarraqa allazi.
Yawa to ya ce su fa mudahharatan da masu sarki. Wa ma tafarraqa allazina utul kitaba ko ba su rarraba ba sam. Duk wanda aka ba littafi a Taura da Injil ba su rarraba kamar yau ne, illa min ba'd ko sai bayan dai ta zo, illa min ba'd ma ja'atuhum bayyinat, sai ba sai suka ga hujja. Duk yau duk ƙungiyoyin da aka yi na duniya kaf, wani lokaci wa lokacin da aka yaƙin na Gulf, ka sa abu da Malam Usman ya kilga ƙungiya Najeriya 300, 300. To kaji Allah ce ba ai kala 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 ba sai da Qur'ani yanzu, ba ai Shi'a ba sai da Qur'ani yanzu, ba ai ɗariƙar Tijaniya ba sai da Qur'ani yanzu, ba ai Qadiriyya ba sai da Qur'ani yanzu, ba ai Izala ba sai da Qur'ani yanzu. Duk wata ƙungiya kaf Qur'ani ya girme mata dukkan, ba a yi su ba sai da Qur'ani yanzu. Kuma Qur'ani ya ce ka ai ya hana kaf, suka ce Allah mu muka tawaye, mu je mu yi ƙungiyoyin mu. Kuma dole dole a ce musulmi in mutum ya kiya mu ce mu kashe shi ko. To mu je karatu mu.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين.
A karanta mini ita ba cilis ba wahala.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
Alai Malam Malam Ahmad, ka ji addinin musulunci, ka ji abin da ake ma musulunci, ka ji abin da ake ce ma musulunci. Daga dab Annabi Muhammad Rasulullahi da ya zo da aka rarraba, Allah ya ce duk waɗanda aka turo mu annabawan nan tun daga Annabi Adam alaihi salam har yau, wa ma umiru, Allah bai ce musu su yi komi ba kadai illa liya abdullah, su bauta ma Allah kadai, kuma bautar ta Allah mukhlasina lahu ad-din, kasu gama shi da kowa. Allah gafarta musu, Malam Usman, Allah saka musu da alheri, Allah gafarta musu. Kaji malam, hunafa, kasu gama Allah da kowa. Kaji fa abin da Allah ce a bauta ma Allah kadai, ka gama shi da kowa. Yau duka ban toge muka ba, in ka je wurin yan Shi'a ka ce nawa ne littattafan ku, ko shugaban Shi'a bai gaya maka, ba wai Qur'ani. Ka komo wurin yan Tijani ka ce littattafan ku nawa ne na Tijaniya, bai iya gaya ma. Ka komo wurin Izala, nawa ne littattafan ku na Izala, bai iya gaya ma. Ka komo wurin yan Kadiriya, nawa ne naku na Kadiriya, bai iya. Ka koma wurin yan Ahmadiyya, duk shekar ta kawo ta iskanci ne ake ka ce nawa ne littattafan ku, ba iya gaya ma. Shi kuma Allah dalle ga Annabi Adam alaihi salam, wa ma umiru illa liya abudullah kadai, bai ta abu duk wannan iskar littafi ba, duk wannan iskar littafi wuta ba kadar da Allah ce kam daga Allah sai Annabi sai Qur'ani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko fa aminu billahi wa nuril ladhi Kana kawo na huɗu ka ta yi wuta, na huɗu ka ta yi wuta.
wa rasulihi anzalna.
To kai ka tsallace Allah, ka tsallace Annabi, ka kawo dubbai, sai a ce maka dan wuta ne kai, sai a gaya maka.
Gaskiya ne.
To kaji Allah ya ce wa ma umiru, Allah bai ce musu komai ba illa li abdullah, su zai su bauta ma Allah kadai, mukhlasina lahu dina, tsarki addinin Allah daga Allah sai Allah. Inda Allah ce kai kai, inda Allah ce ka bari ka bari. Ya baka labari ya ce dukkan ku ɗayan Annabi Adam alaihi salam, duk wanda ka gani yana daga kai ka ce mi uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da kai, duk farin ka uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, duk baki ka uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, duk gwarancin ka uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, baka yi ni komai ba, kana taba ni ka kashe kananka. Duk yaƙin nan da ake, wannan kashe kashen da ake, duk kannansa da suke kashewa uwa ɗaya uba ɗaya. Duk wanda kaga ya kashe wani ɗan adam banza bai yi komai ba, kanan shi ne uwa ɗaya uba ɗaya. Ga mun rashin imanin da ya wuce wannan. Da kaje mutum ya kashe mutum, kanan shi ne uwa ɗaya uba ɗaya, kana hiddo kanan shi yana kashe shi. Yawwa, to dan ka ji da kyau. A to kaji Allah wani uban shi ma Allah ma albarka ma Alhaji Bara'u. To kaji Allah ya ce
ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Yawwa, akwai wanda ban karanta ba. Da da ya ce mudahharatan tsarkakakku fiya cikin wannan littafin da Allah tura manzo Muhammad Rasulullah sallallahu yana karanta. Kutubun, akwai dokoki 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 qayyimatun tsaye, doka tsaye, azani wa zaniyatu
La yankihuha
minhum min aljanna. Kana ji bawa kawai aka ce amma 50, kuma Allah ce ba tausayi, ba tausayi. Wanda kadai Allah ce a tsare a mai sashi kashin rai da rai, duk Qur'ani da Fatiha nan. Malam Ibrahim ka san shi, macen da ke neman mace ko namijin da ke neman namiji, walla zani ya tiyaniha wa azuhuma. Kana ji a wani ne Allah ce fa ashhidu alaihim fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyut hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Duk wanda aka ma kato ne yana neman kato, ko mace ce tana neman mace, Allah ce ko na kusa su ƙasar rai da rai, ƙasar rai da rai, sai mutuwa ta kashe su, ko kuma kadai Allah ya samu su hanya. Allah kuma sai su hanya ce azani wa zaniyatu. Ana zawa da alƙalin musulunci ne, ana zawa hukunci kaɗan, ga abin da Allah ya ce a muku, kuma ga wanda Allah ya ce a muku. Aw ya dama an kawo muku zaɓi wata kake so, shi wanda za ba hukuncin shi ake tambaya. Ka ji shari'a musulunci ba gallazawa. Alƙali ya gaji ya ja aya ya ce Allah ya ce ko a saka kaso sai ka mutu, ko a maka bulala 100, wata kake so? Kana ji sai a bace ɗauke da ke so.
Ya ce a kwan mai kaso ya mutu, shi ke na sa liƙe sai mutuwa. In ya zaɓi bulala 100 daga na a nemo a ƙato ya yi mishi bulala shi kaɗai. Haka wanda ya ɗan waci da makami, shi ma haka ake mishi, shi ma ba a zo a yanke mai hukunci. Inna ma jaza allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattilu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fil hayati dunya wa lahum fil akhirati azabun alim. Kaji su ma kada ya waje da makami da an kamo sai ce to Allah ya ce ko a kashe ku ko a tsire ku, har yau dai muke nan, ko a yanke hannun dama da ƙafa hagu, kana ji, ko kuma a kore ku ku bar ƙasar, a kai ku can kamar irin da Sahara nan da kaf, eh, ba kwami inda za a kai ka zaɓa shi ma.
Mutuwar ta.
Kana ji, Malam Ibrahim, Allah ai malamai sun cuci bayan Allah, Allah ya isa. Duk karatun da aka yi littattafai ka san shi. Me suka ce nan? Baka sani ba ko? Suka ce da amma mutuwar nan hukunci, to shikenan an ƙare haddi, lahira ba a mushi komi. Shi kuma kaji Allah ya ce walahum azabun alim wa walahum fil akhirati azabun alim. Kaji haka mazinaci ma, shi ma aka ce in an mai bulala ne. Duk karatu wannan dattawan ɗan iskancin nan dan kaji da kyau nake karanta ma, shi ma kam aka ce mazinaci an mai bulala 100 an ƙare ne, shi kenan kam. A ai shi ne na ji shekaran jiya wata makabala baka ji ta wanda ake da malai da wannan isala, yace ko mutum yana zina ko mutum yana sata sai ya shiga aljanna. Baka san hadisin ba? Mala ya ce mishi ina aya? Ka san wannan aya tana buga kai. Malamai ku yi matsa ku yi karatu, muna karanta muku, muna karanta muku duk wani abu da muke zakulo muku shi. Allah ne ya ga dama ya ba ya gwada mushi. Kuma ƙoƙari muke tai mi tai mi tai, saboda bala'i ne ba dan ƙaramin wanda ya ci duniya kaf da shi ne aka jawo muƙabala wurin Sheikh Abu Kurgun da Malam Usman. Yace ina ayar da mazinaci ko barawo zai shiga aljanna? Yace inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Eh, kana ji, shi a wurin ki kaka zina ba shirka bace, sata ba shirka bace. Na a wurin mu daga duk musulmin duniya ma, shin zina aikin wane ne?
Aikin shaiɗan ne.
Ya gama shaidan da Ba mushriki bane?
Da Allah. Shirki.
Wanda ya sata aikin wane ne?
Aikin shaiɗan ne.
Ya ga ya bai gama Allah da shaidan ba?
Ya ga Allah ce.
To shine kuma za a yahi mishi. Kuma dukkan tan izalan nan kaf, ka ji bala'in Malam Ahmed in baka sani ba, duka kaf ba su magana tuba. Ko muƙabala da aka yi gidan Sheikh Abubakar kuma Allah ya musu, ba su magana tuba ba, ba su a magana tuba. Dukkan shagar da ka kaf ko baka tuba ba za a saka aljanna, baka yi shirka ba. Shi kawai duk Qur'ani daga Fatiha har Nas kaf ma duna zalika shine allazina yastanabuna al-kaba'ir al-ism wal fawahisha illa lamama inna rabbaka wasi'un maghfirah. Kadai billahi da Allah ta bari bari illa lamama, kuskure mantuwa, kuskure ma shine lamama, shine ma duna zalika. Wannan duka Malam Ahmad, ka tuba baka tuba ba, kuskure mantuwa Allah bai kama ƙarshe. La tu'akhidhna in nasina aw akhtana, bai kama ka kaf. Kuma yace la ba Allah bai kama ku fi ma min ya ce walakin ta'amad ma ta'amad qulub. Na man ce ai kaji to kaji ma duna zalika shi ne ke buga ma malaman duniya kai dan ka riƙe da kyau ko na mutu ka sani wannan ko kana barin ta daga nan kaf ka bar ta fa. Nan dai kana barin ma duna zalika baka san ta ba, ka bar ta kenan. Kaji na gaya ma, kana barin ta ne kaf, duk malintinka sai an tare ka, duk wanda ya iska sai zo wurinka. Amma kana riƙe kawai illa lamama, lamama ko shine kuskure mantuwa. Kuma Allah ne ce bai kama ku da shi, bai kama ku da kuskure da mantuwa daga kan shine kuma adu liman ya sha'u ya ce liman ya sha'u ga kowa ne. Duk wanda ya kuskure ya mantuwa Allah bai kama shi da shi. Duk wanda ya kuskure mantuwa kowa ne ba al'amurka shi ko Allah bai kama shi da shi. Amma duk abin da Allah ya hana, duk shegan daga ka, duk taurin kanka, baka tuba ba wuta zaka, ko uban wani ne ka. Duk shegan daga ka sai ka tuba kaf, saboda Allah abin da ya ce Wa inni lagafarun liman taba, ni wa mai yahiwa ne, amma sai wanda ya tuba, wa amana, ya bi Qur'ani shi kadai, Wa amila, yayi aiki, amalan salihan, yayi aiki yanda Allah ya ce.
Wa amila.
Sun matara sa'an nan ya ce bayan Qur'ani babu wani littafi, duk littafi ke bayan Qur'ani kafirci. To lokacin da Allah sai ka harta ma dan kana zina ka bari, baka bi Qur'ani ba, baka yi imani da Qur'ani ba, wuta gaji da kyau, sai ka mutu liman, sai ka mutu kaf ka ji Qur'ani. Ba abin wasa ba muke karatu, ko da kanku sani. Allah sai da ya gaya mu, ka dibi sama, ka dibi ƙasa, ka dibi kwami, ya ce wannan littafi Allah ya rabe shi, ba maganar wasa ba ce ba. A'a, baka to shi ka ji sharadin karɓar tuba wurin Allah. Duk sai ka take da za ka yi kaf, in za ka yi ba ka ka yi taba mutane iskanci, kana mutum iskanci wayo, sai ka ga shekara sai za ka mutuwa ka kilo. A'a, ka zo wani ya zo ya haifi ƙarya ko ta ka zaka ya haifi ka shike ya haifa. To ma to baka bi Qur'ani, baka tuba ba. To ma da dan ka ji da kyau jangon to ai ya haifi shi ka kama Qur'ani, ba Qur'anin wuta kafin banza dan matsafi dan wuta. Kana to wasa muke da karatun nan, karatun muke. To kaji malam Arbi na ga maka daga nan da kabar wannan illa abun nan maduna zalika da kabar ta baka santa ba. To kai ka sani can kai da malami ba ruwana ni na ga maka idan abu ne wanda ƙarfi gare shi da yawa duk da kaf na ce ban ma tunanin haɗa izala zai wannan muƙabala kai in ba ma shi koyi ɗan izala aka ce in kana zina kana sata duk Qur'ani ka bi ka ga abin da yayi annan muni. Dibi salula ke gare mu, Allah ya ɗauke maka ita kamar zuciya ka tawashi salula wannan ba. To ka diba ka gani, wai kada wai in kai satan wannan ba a san ba abin da za a yi. To yaushe kake ganin mutane masu kashe masu tsare mutane suna musu kuɗi, yaushe za su bari? Dan izala ce an kana shiga aljanna. To ka ci malam Bashir da shekarar da ke jin wannan. To mu je karatu gaba, Allah kiyaye.
Wa yuqimu salata.
Yace wa yuqimu salata ko kuma su tsaye da sallah ko.
Wa yu'tuna zakata.
Yawa. Eh, ha.
Wa ma umiru.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين.
To yayi dai. Allah ya ce wa ma umiru, Allah bai tazi kwami ba da ya turo Muhammad Rasulullah illa li abdullah, sai da su bauta ma Allah kuma mukhlasina lahu dina, daga Allah ba bawa. Allah gafarta musu, Allah saka ku alkhair, Allah biya ku, Allah biya ku, Allah biya ku, Allah gafarta ma iyayen.
Amin.
Yace hunafa, hunafa kuma masu sauƙi. Malam da aje ma Allah magana ta kare, inna ma kana qaulul mu'min kenan idza du'u ila Allah wa rasulihi, shikenan ta ka da aje maka aljanna muka yanda aljanna suka yi mu da ji gab kaga bayan Allah nan ina ji ina ga mutum na zamar kaza da kaza suka yarda da kaga malam Yusuf da Alhaji Usman ba wanda ya daga kai gab, kuma haka ake so, shine hunafa, hunafa lillahi gairu mushriki ba kuma zuwa Makka ɗin nan duka Allah so yake sai ka zama daga Allah sai Allah. Ana ce ma Allah da kakkana ja kai hajin banza, Allah bai so da balle makin Qur'ani wanda ke cikin makin Qur'ani ma kafiri ne ya tai hashi waye me ya tahi, ya tai garin ganin garin Makka.
Ƙwarai.
Ba da ibada ya tai ya gano gari, kuma duk wanda ya saba sai ya je. Ka je ka ga kwalliyar da aka yi. Yawwa, ya ce mi ma.
ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
Mu je dai yaro.
وذلك دين القيمة.
Allah ya ce bayan su bauta mai shi kaɗai, su yi sauƙi ga Allah, wa yuqimu salata, kuma su tsaye da sallah tuktuk. Sallah wannan wanda muke muka magana, tsaye da sallah duka, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, juma'a, qiyamul layli, shikenan kaf dan in ka bari cikin wannan sai dai kwana ko mantuwa, ka san da Allah bai kama ka ba. Amma da gangan kaf to baka tsaye da sallar mutum zaka balle ke jini gari ki baki kin kiya an ci miki kakki wuta kawai zaki tahiya. Kaji Allah ta waki mu salata, tsaye da sallah. Baya an yi tsaye da sallah tab, wa yutu zakata, kuma a ba da tsarkaka. Kuɗin sun samu an ci riba kaf, to a ba wanda za a ba. Duka kana da su kuɗin da yawa, ga iyalinka nan, matanka ka yi su kuɗi, ware ba su ba iyayenka.
Duka Allah bai hana su, suka ce ba a bada. Shi kuma Allah ya ce yas'aluka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin wal yatama Da mu lokaci na alheri kuwa ba uwayen uwanka da ubanka suna da kuwa ba su.
wal masakin.
Ba matan gaba ɗaya ka kaf ya son ka ba mu da dashi. Sai aka ce aka ba wa'annan dan suna talakawa. To kaji abin da Allah ya ce. Su a ba su ba su ci ƙarya ne kuma. To mu je malam.
Wazalika.
Yace wa zalika, tsai da sallah ita kaɗai tsaf, ba da zakka daidai kakaf, wa zalika dinul qayyim, wancan shine addini tsaye. Ka ji addini tsaye, kakkar da sallah ta wuce ka. Zakka lokacin da ka samu, wa atu haqqahu yawma hasadi, ka ba da haƙin ta lokacin da ka samu. Kuma ɗayan goma ne ga can cikin suratul saba'i, ɗayan goma. Na ji wannan malamin wanda yake tambayi malami wannan, na ce ko limamin wani gari ko sa na je sai an ba shi adadin zakka, sai an ka san mutane sun haukace. Allah ya ce wa kazzaba allazina min qablihim wa ma balagu mi ishar ma atina fa kazzabu rusuli. Yace ara'aita allazi anha abda ara'aita man tawalla wa ata qalilan wa akada. To kaji wanda ke ba da lafiya ƙarya banza, dala 20 ka samu dala 2, ɗayan goma ne. Su ko sai suka ce a ɗayan 40 ka samu jikka sai ka kasa ta 40. In an kasa jikka 40 ba karago take yau. To kaji da suke shi ko jikka dala 20 kaɗai za ka bada. To mu je malam.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها.
Ƙwarai yaro. Mu je. Allah raba mu da ita.
أولئك هم شر البرية.
Yace innal ladhina kafaru, duk wanda suka ƙi littafin Allah, ko suwa ne, maza ko mata, duk inda suke, min ahlil kitab, daga wanda aka ba littafin, kuma an ba su littafin sun ƙi tuni. Allah ya ce wal mushrikina, da wanda suka gama littafin Allah da littafin katta. Littafin Allah da na katta, duk wanda suka gama littafin Allah da na katta, ka ji Qur'ani na tuka shi ke maka shi hanya.
Ƙwarai.
Ba wani zai mai hanya ba. Kan ka bi ka bi dish ya ga tuka za ka bi kana ji. Ya ce fi na jahannam, za su shiga wutar jahannam. Duk makiya Qur'ani, kana ji, duk masu gama Qur'ani da wani littafi, tuni Allah ce ‘yan wuta ne.
Gaskiya ne.
Kuma wutar sai ta khalidina fiha. Muna da wani malami, in malamin baya da lokacin da muna karatu shi ke karantar da mu. Aka zo kakaf ya ce kaga wannan sun ce ba a haitawa daga wuta. Na kawo wannan aya, sai ce ai ba a ce abadan khalidina fiha. Kana ji, ka sai ina muka rabu da shi wal mushrikina.
Sun fakina.
A'a, ba inna la ilaha illa shirka bihi ba. Na ce wal mushriki da malam, sai ce ka sai an jima. Tare da malam in ya san shi ko na san shi, ba ni san ga muku shi. Duk lokacin muna karatu war kasa, in malam bai zo shi ke zuwa mun karatu. Duk kaf an daɗe da kafirci malam. To kaji Allah ta fi nar jahannama khalidina fiha, wai su kare sai aka kawo abadan. Allah ta ulaika, da inda suke, hum su ne sharrul bariya, sharrin halitta. In kana so mugun halitta wanda kadai biri ya yi shi, kare ya yi shi, alade ya yi shi, duka ka ji da kyau, lokaci yayi ne. To in duk cikin halittun Allah, in kana son ka san mugun halitta, wanda yake littafin Allah. Ka ji Allah ce inna sharr dawab illa Allah sai mun bi kullum allazina la yaquluna kula mai bebaye ba su da hankali. Yace walau alima Allah khairul asma'uhum, da Allah ya san mutanen kirkiri da sun ji Qur'ani. Yace walau asma'uhum, da ma Allah ya ji da su, la tawallaw, juya da za su yi kaf wa muriduna sai Qur'ani kalkatu. Duk wanda ka ga ki Qur'ani, Allah ya san mutumin banza ne, mutumin banza ne kaf sawa kanka lahiya da shi. Kuma shairin halitta kenan duk cikin halittun Allah fa. Malam Amir, ka ji da kyau, duk cikin halittun Allah kankan baki Qur'ani kaf yayi kowa shairi, yayi maciji, yayi kura, yayi zaki. Kai ka sani kwake gai.
Allah.
Yau wannan zaka ji sai ka ce mutane sun Qur'ani kakkubi kakkubi. Allah bai kare da mutum ba. Eh? Haka sai ka kara Qur'ani haka ce wa da so ni kan ka so. Allah ya ce maka, ya cire maka albarka.
Duk wanda ke kin wanda ya ce Qur'ani, Allah ce kinan ne. Walla ana hulla wa gadiba alaihi wa ja'ala minhum qiratan wa khanazira. To nabi ka zagan neman wani ka so na Allah ya ka so ni nabi. Allah ya tsine ma yayi fushi da kai. To nabi littafi wani ya sabko dan mu tsira, kai kuma dan nace littafi to na da mutum je yaro.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Allahumma ja'alna minhum. Mu je yace innal ladzina amanu, lalle wanda suka yarda Qur'ani shi kadai, Qur'ani dalle dal shi kadai dal, da suka ce Qur'anin kadai, wa amilu salihat, da ayyukan su ba ne yadda Allah ya ce shi haka suke yi. Allah ce ulaika, duk inda ka same su a ce hum su khairul bariya, babu kamar su, su ne alherin halitta wurin Allah, alherin halitta wurin Allah kaf. Duk wurin Allah babu alherin halitta sai wanda ya yarda maganar shi.
Gaskiya ne.
Ya yarda maganar shi kadai, ya yi aiki yadda ya ce ya yi. A ko kai ba kana da diya kaga dan da ka zo zai duba wurin ka ba ko yarin sai ya ce baban kuka ce malam Jagwarzo sai ni ya ce wannan su ne alherin halitta, Allah sa mu cikin su.
Haka. Amin.
Ya ce bi Malam Bashir.
Lokaci yayi.
A sai an sa wannan.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن التي
A ba lati adanin da
جنات
adanin tajribi.
عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
abadan. Ka kare an saka shi.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Zalika.
ذلك لمن خشي رب.
Allah ya ce ula'ika wa ta alherin halitta, Allah sam ciki. Jaza'uhum sakamakon su inda rabbi wa mai nasu jannatun adadin aljanna zama da an shiga shike an kare, ba maganar mutuwa, ba maganar hita, ba bakin jiki, ba wannan da muke gudu a kai tsofa ba da tsoho da talauci ba bala'i bane ba, tsohon babu kaf kullum kana nan jiya na fice. Yace to sun zamna a ciki tajari min tatil anhar, kurmai ruwa da suna gudu ƙarƙashin, kuma khalidina fiha abadan, suna dawo a cikin aljanna har abada, har abada kaf ba lokaci. Yace radiyallahu anhum, Allah ya yarda su. Allahu akbar. Allah ya yarda su. Dalilin da Allah ya yarda su, wa radu anhu, sun yarda Allah. Duk abin da Allah ce sai dai ka yanka, sai dai ka kashe, sai dai ka mutu da bakin cikin ka. Mu daga Qur'ani sai Qur'ani, duk littafi ke ba Qur'ani, Allah kwashe mai albarka, Allah tsine mai albarka, duka kam arne kafiri. Kai kana zato da muka zo izalan da muka wa'azana na yakun Musa kamar can mun zo da wasa ne, shi ya zo da wasa. Yace Allah ya yarda su. Yace duka mu ji da kyau Malam Ibrahim. Yace samun yarda Allah, zalika duka ba ga wane ko wane ko wance ba, liman duk duniya khashiya rabbahu, duk mai jin tsoron Allah, Allah ya yarda shi.
Gaskiya ne. Allah saka da
Amin. Duk wanda ke jin tsoron Allah, Malam Bashir, Malam Alhaji Bara'u, ba sai ka ji an cewa da rediyon nawa, a'a, ka yarda da Allah, kana jin tsoron sai kaf Allah ya yarda kai.
Gaskiya ne.
Aka zo kai kam suka yi hadisin su na ƙarya, suka ce a sahabbai sun zo, wani ya ci gaza, wani ya zo a ce, aka ce a are are shi ko kaji Allah abin da ya ce. Aka ce are shi ko kaji Allah ya ce har duniya ta tashi. Zalika liman khashiya rabbu, duk mai jin tsoron Allah kaf yan gwarzo, Allah ya yarda shi.
Gaskiya ne.
Ba shi kenan ba.
Haka yake akan Allah saka alheri.
Allah karɓi. Amin malam, Allah kai mu.